Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina wa 'yan jaridu a kan aikin wayar da kan mutane dangane da illar sayen ƙuri'a. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da ceto jami'an hukumar INEC guda 19 da aka yi garkuwa da su a kan hanyar zuwa rumfunan zaɓe. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun isa cibiyar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a jihar Bayelsa sun ƙone kayayyakin hukumar. Wata gobara ta tashi a wasu kasuwanni biyu a jihar Borno a lokacin da ake tsaka da kaɗa ƙuri'a a jihar. Kanun labarin kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 25 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Najeriya shawara cewa kowanne ya zaɓi ra'ayinsa a lokacin zaɓe, inda ya ce zamanin siyan ƙuri'a ya wuce. Mai magana da yawun shugaban, Malam Garba Shehu, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan shugaban ya kaɗa ƙuri'a a mazaɓarsa da ke jihar Katsina. Shugaba Buhari ya bayyana cewa a halin da ake ciki a yanzu a Najeriya, al'umma sun waye da zaɓen ra'ayinsu a lokacin zaɓe. Shugaban ya ce a yanzu mutane ko da an ba su kuɗi da nufin sayen ƙuri'a suna amsa, amma kuma suna zaɓen ra'ayinsu ne. Buhari ya kuma jinjina wa kafafen yaɗa labarai bisa rawar da suke takawa wajen wayar da kan al'umma domin su san haƙƙoƙinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa, tare da samar musu da kafar da za su ƙalubalanci shugabanni akan alƙawuran da suka ɗaukar musu. A nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa baya kyautata zaton hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta tabbatar da adalci a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu da aka gudanar a yau Asabar a ƙasar. Atiku ya bayyana hakan ne bayan kammala kaɗa ƙuri'a da ya yi a mazaɓarsa da ke unguwar Galadimawa cikin ƙaramar hukumar Jimeta a ta jihar Adamawa. Alhaji Atiku ya ƙara da cewa hukumar INEC kwata-kwata ba ta gyara kurakuran da ta yi a zaɓen shugaban ƙasa da aka fara gabatarwa ba. Tsohon mataimakin shugaban ya ce zuwa yanzu ya karaya da yadda aka gudanar da zaɓen gwamnoni saɓanin yadda dokar zaɓe ta tanada. Kazalika Atiku ya yi kira ga hukumar da ta karɓi gyara tare da yin adalci a zaɓukan da aka yi. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun ƙone kayayyakin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ke cibiyar rarraba kayayyakin zaɓe a Okode da ke ƙaramar hukumar Obala a jihar Bayelsa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na daren yau Asabar, wanda ta kasance ranar da aka gudanar da zaɓen 'yan majalisun jiha da sauran jihohin. Wani shaidan gani da ido ya bayyana cewa kayan zaɓen na gunduma ta biyu ne da gunduma ta uku da gunduma ta huɗu da kuma gunduma ta biyar a yanki na Obiya, inda suka ƙone ƙurmus bayan sanya musu wuta. Shaidan ya ƙara da cewa ƙona kayayyakin ya haifar da cikas ga mazauna yankin a lokacin da suke ƙoƙarin kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓen da za a gudanar da shi a ranar. Bayan ƙone kayan, jami'an hukumar ta INEC da aka aike mazaɓun domin gudanar da aikin zaɓe sun koma Yenagoa, babban birnin jihar, domin tsira da rayukansu. A yayin jawabinsa da ya fitar da sanyin safiyar yau Asabar, sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Daniel Alabara ya tabbatar da faruwar lamarin. Gwamnan jihar ta Bayelsa Douye Diri ya yi Allah wadai da harin na ɓata garin tare da yin kira ga Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa da kwamishinan 'yan sandan jihar da su tabbatar da zaman lafiya a jihar. A nasa ɓangaren, shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar ta INEC a jihar Wilfred Ibopa Igoka ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust faruwar lamarin, inda ya ce nan ba da daɗewa ba za su fitar da sanarwa a kai. Rundunar 'yan sandan jihar Imo sun samu nasarar kuɓutar da wasu jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na wucin gadi guda 19 da aka yi garkuwa da su a safiyar yau Asabar. Hukumar ta INEC ta da ke jihar ta tabbatar da kuɓutar da jami'an nata a yau. Hukumar ta bayyana cewa an yi garkuwa da jami'an nata ne akan hanyar su ta zuwa rumfunan zaɓe daban-daban a yankin Obele 6 a ƙaramar hukumar Ideato da ke kudancin jihar. Kakakin hukumar ta INEC a jihar, Chinenye Chibuike Osuji, ya tabbatar da cewa kuɓutar da mutanen a lokacin da jami'an tsaron suka yi sun sami kiran gaggawa ne. Bayan samun kiran da jami'an suka yi, suka nufi gurin da lamarin ya faru tare da gudanar da bincike har ta kai ga sun ceto mutanen. Hukumar ta ƙara cewa kayayyakin zaɓen da jami'an hukumar suka tafi da su yana hannun 'yan bindigan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yayin da al'umma suke tsaka da kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe, wata gobara ta tashi a babbar kasuwar Biu da ke garin Biu a jihar Borno. Mataimakin shugaban jami'an tsaron sa-kai a jihar CJTF, Aliyu Isa ne ya bayyana cewa sun samu rahoton tashin gobara a kasuwar da misalin ƙarfe 9 na safiyar yau Asabar. Aliyu ya shaidawa manema labarai cewa gobarar ta yi ɓarna sosai a kasuwar, musamman ɓangaren masu sayar da katako da ke kasuwar. Aliyu ya ce bayan gobarar ta tashi, al'ummar yankin suka yi ƙoƙari wajen kashe gobarar. Jami'in ya ƙara cewa tashin gobarar ya haifar da kawo tsaiko a zaɓen da ake gudanarwa a jihar. Bayan kashe wutar, al'umma sun koma rumfunan zaɓe domin ci gaba da kaɗa ƙuri'a. A nan ma rahotanni daga jihar ta Borno sun sake nuna cewa an ƙara fuskantar tashin gobara a wata kasuwar Gamboru da ke Maiduguri bayan tashin gobarar a kasuwar Biu da aka samu a rana ɗaya a jihar. Kasuwar Gamboru ita ce kasuwa ta biyu mafi girma a garin Maiduguri, babban birnin jihar, bayan kasuwar Monday Market wadda ita ma ta fuskanci tashin gobara a makonnin da suka gabata. Gobarar ta tashi ne a lokacin da ake gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha a faɗin ƙasar. Channels TV ta rawaito cewa a yayin tashin gobara an samu asarar dukiya mai yawa a kasuwar. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin abin da ya haifar da tashin gobarar ba.
A 'yan makonnin nan dai ana ci gaba da fuskantar tashin gobara a wasu kasuwanni da ke faɗin ƙasar, wanda hakan yake haifar da asarar miliyoyin nairori. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Cross River sun bayyana cewa an hallaka wani wakilin wata jam'iyya a garin Ogoja a yankin arewacin jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an harbe mutumin ne a wani guri da ke kusa da rumfar zaɓen a yankin. Mai magana da yawun hukumar 'yan sanda a jihar Ogebo Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Irene Obo ya tabbatar da faruwar lamarin. Wani ganau a yankin ya bayyana cewa wanda aka hallaka mai suna Joe yana sana'ar yin acaɓa a garin Calabar, babban birnin jihar. Ganau ɗin ya bayyana cewa hallaka mutumin ya kawo tsaiko ga zaɓen da ake gudanarwa a yankin. Ya ƙara cewa mutanen da suka fito domin kaɗa ƙuri'a sun tsaya sakamakon hallaka wakilin jam'iyyar. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim ne, Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.